A ci gaba da gudanar da girka majalisun na ƙananan hukumomi na ƙasar ta Nijar, jihar Maraɗi ta gudanar da bikin girka majalisar da'irar birnin Maraɗi a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Maraɗi, Malam Zakari Umaru, inda da farko ya soma da cewa:
Gaba shine su zaɓi magabatansu wanda za su musu jagoranci, da mayor da mataimakan shi biyu, kuma daga baya a je a zaɓi mayor na arrondissement na ɗai da mataimakan shi, mayor na arrondissement na biyu da mataimakan shi, mayor na arrondissement na uku da mataimakan shi. Wannan mayor da za a zaɓa shi zai jagoranci wannan aiki. To, abinda za mu ce musu, conseillers, daga yau nauyin birnin Maradi yana bisa kansu.
Bayan zaɓen na raba gardama, Murtala Fakashatu da ya hito daga jam'iyyar CPR Inganci ya samu nasarar lashe zaɓen da ƙuri'u 21 bisa 25, yayin da Ibrahim Abdullahi ya samu ƙuri'u 4. Sai mataimakin shi na farko, Malamin Lawali Isa da ya hito daga jam'iyyar PNDS Tarayya, da kuma mataimaki na biyu, Rabiu Garba Kane da ya hito daga jam'iyyar MNSD Nasara. Ƙarshen zaɓen, sabon shugaban da'irar birnin Maraɗi ya soma da cewa:
Allah subhanahu ta'ala godiya. Kana na biyu, muna ma dukkan wanda ya halarci wannan taro godiya. Ubangiji Allah mai da kowa gidan shi lahiya. Kamar yadda gwamna ya gai, garin ga ya sha wahala. Ya kamata mu 'yan gari ne mu mai da siyasa gehe, mu kalli matsalolin al'umma wanda za a cewa ga abin da muka zo muka yi nan shekara 5, in Allah muna Allah sama cikin masu ran mu ma a ce ga abin da wane wane shine babban guri na.
Daga bisani sabon shugaban da'irar, Malam Fakashatu Murtala, ya yi kira ga al'umma da su tashi domin falfado da martaba ta Maraɗi. Siraje Garba, Talabijin Hausa 7 da.